Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bari tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu, manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da baƙo, kuma barkanmu da su shigowa watan azumin Ramadana mai albarka. Tare da fatan Allah ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan wata na a wannan wata na Ramadana mai albarka. Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu ga daren Lailatul Qadari, kuma Allah ya sa mu gama wannan azumi lafiya. Insha Allahu, ‘yan uwa, za mu haɗa ku da Sheikh Imam Shehu Nazifi Alkarmawi Kano don sauraron karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakinsa, wanda wannan karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma da za mu sada ku da shehi shine na ranar farko cikin wannan wata na azumin Ramadana na shekarar 2023, insha Allahu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara, kuma Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da shehi zai karanto mana daga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa mu amfana da shi kuma mu yi aiki da shi. Albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro da kallo lafiya.
Sallallahu alaihi wasallama, muna murna da haka, kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu da imani, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaro mana nau'o'i na ni'imominsa daban-daban, Allah ya ƙara mana. Allahumma kama na'amta fazid. Allah ka ba mu ni'ima ta imani, ka ƙara mana ita, kuma ka ba mu ni'ima ta soyayyar annabinka Muhammadu, ka ƙara mana. Ka ba mu ni'ima ta yawan rai cikin lafiya da ƙoshin imani da muhabba, Allah ka ƙara mana. Muna roƙon ƙari ta kowane irin nau'i na nau'o'in alheri, ya Allah. Sannan kuma a cikin wannan tsakanin wannan shekara da Allah ya raya mu zuwa yanzu, a cikin wannan shekara mun rasa masoya daban-daban, maza da mata, na kusa da na nesa. Muna roƙon duka Allah ya ƙara gafarta musu. Ubangiji, duka wannan muka rasa a cikin masoya annabi, 'yan uwanmu na muke tare, Allah Ubangiji ka ƙara kai musu rahama, ka yafe musu. Mu kuma Allah ka gafarta mana, ka yi mana rahama bayan ka yi musu. Sannan ka ja kwananmu cikin addininka da hidima da soyayya ga annabinka Muhammadu sallallahu alaihi. Kuma a cikin wannan fassara ta diwani da ainihin muke yi, muna roƙon Allah ya sa wannan fassara wannan babban littafi ya ƙara zama sanadi da sababi na ƙaruwar soyayyarmu ga annabinmu Muhammadu. Allah ya sa ya ƙara zama dalili da sababi na ƙarawar mu girmamawa ga Annabi Muhammad.
Amin.
Ubangiji, ka arzuta mu, ka zira mu cikin masu kyautata ladabi gare shi. Allah ka tsare mu, ka tsare dukkanin haulanmu daga barin wato ainihin munana ladabi daga barin daga janibin manzon Allah.
Amin.
Ubangiji, ka raya mu lafiya, ka kashe mu lafiya, ka tashe mu lafiya tare da manzon Allah. Allah kai mana haka ba don mu ba, don albarkacin annabinka Muhammad. Sannan kuma na da jan hankalinmu, kamar yadda duka kullum muka saba faɗa ko ɗazuma mun faɗa, dole a yi dinga ladabi sosai cikin da'ira ta manzon Allah da ta Allah. Abinda za a ambaci annabi, to wajibinmu ne mu zama muna masu ladabi, muna masu saurarawa, muna masu nutsuwa, muna ƙara samun sanin annabi, don faɗi ne da shi, yalwa ne da shi, kogin saninsa baya ƙarewa, baya tikewa. Matuƙar za a nutsu, to za a ƙara samun saninsa. Shi kuma ƙarin saninsa wajibi ne ga kowa da kowa. Dolen bawa ya san manzon Allah.
Domin sai an san shi za a so shi, sai an so shi za a bi shi. Shi kuma bin sa wajibi ne, a ɗiwun lahawa a ɗiwun rasul. Saboda haka labudda ne mu dinga samun nutsuwa, ko mu kwana da sani ma'aiki yana da wata kima da wata daraja wajen Allah, wanda da an ambace shi yana wajen. Ba ma annabi ba, waliyan Allah wanda suka samu ma alfarman manzon Allah da yawan sun an ambace su, Allah yana kawo ruhaniyar su waje su halarta, su gani, su ji, balle oga shugaba gaba ɗaya. Saboda haka mu kwana da sani muna ambatan annabi ne, annabi na tare da mu. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu dacewa. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara annabi daraja. Maulanmu Shehu mu Shehu Ahmad Tijani Abul Faidi, Allah ya ƙara masa karama. Shi kuma maulanmu sahibu diwani, Maulanmu Shehu Ibrahim, Shehul Islam wa Murshidul Anam, Allah ya ƙara masa faila.
Amin.
Mu kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan faila, Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
Allah ya ƙara barinmu da annabi da Shehu da Shehu.
Amin.
Allah ya banmu da annabi, ya banmu da Shehu da Shehu.
Amin.
Don albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah an kai mana haka to ka ga mai mana komai. To Allah muna roƙonka kuma muna kamun ƙafa da annabinka, Allah ka yi mana haka. Don albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ko muka ambata sun rigaye mu, su kuma Allah ka gafarta musu don albarkacin manzon Allah. Wannan shine abin da nake ganin ya kamata mu buɗe zamanmu na bana da shi domin godiya ga Allah. Shekara gashi mun zauna dare gashi na 28 ko ga watan Sha'aban za mu fara karatu, kuma shekara ta 1444, rana kuma Talata, sannan kuma miladiya shekara ta 2023. Muna fatan Allah ya ba mu muwafaka, Allah ya datar da mu da ikhlasi, ya datar da mu da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله، الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتضافي بنظرة تأتي لنا بالظفر.
حرف العين.
حرف عيني أو سكو.
نعم.
نعم.
على المصطفى المختار نور العباده، صلاة بها تمحى جميع القبائح. درعت فسادي بالمدائه جالبا صلاحي، فإن المنهج والمصالح. وقد شاد فوجي في الموجود ولم أزل أسير الهوى ما شمت برق المرابح. ولم أر شرعا غير دعوى محبة الأمين، ولم أنطر سخا في الجوانه. ومن هي له منذ البداءة قاصرا عن الشاو هل يرتدى بالمدائه. فما سمى مرجوا سوى فضل خالقي لذا العبد إبراهيم عين القبائح. صلاة على المختار من آل هاشم محمد الحادي المنير العباده.
نعم.
عليه صلاة الله ثم سلامه يكون الذي يسعى لدير كنانه. عليه صلاة الله ثم سلامه وتنزل لهذا العبد كل المنائه. عليه صلاة الله ثم سلامه فتبعد عنا الشوم من كل بارح. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب كل
gadin wara'i. Shehu ya ce, Harafin aini.
حرف العين.
على المصطفى المختار.
Salatun wa taslimun, salati na Allah da gaisuwarsa tabbata a bisa Mustapha, abin zaɓin Allah, abin zaɓin bayinsa.
على المصطفى المختار. نور العباده.
Shine hasken nan na kwarran Maka, jam'u baɗahin ne.
نعم.
Duk kwarin Maka annabi ne hasken, kai duk kwarin duniya ma.
صلى الله عليه وسلم.
Nurul abaɗahi kenan. Na'am.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
تمحى جميع قبائه.
Ake shafe dukkanin munanan munane na da albarkacin salatin nan da nake yi ga manzo Allah. Aga salati ga annabi shi an maganin zunubi kenan. Allah ka share namu.
درعت فسادي بالمدائح.
Shehu ya ce na tunkuɗe ɓarnace-ɓarnace na da sababin yabanni na manzo Allah.
جالبا صلاحي.
Ban salahi ina mai janyo wato gyare-gyare nawa.
فإن المدح جلب المصالح.
Yaban da ya tunkuɗe munane-munane ya janyo ma masalaha, Shehu ya ce i don haƙiƙa yaban annabi shine jalabin nan na masalaha. Duk wanda ya riƙe yaban annabi masalahohi zai ta gani. Allah ka ba mu iko.
وقد شاب فودي.
Shehu ya ce haƙiƙa makwalkwaɗar kai nawa ya yi fari, mana ya yi furfura, amma fil mujuni, ina cikin wargi. Mujuni, mujuni za a iya cewa wasa. Gashi haka na tawaruwa ne, gashi wai haka na ya yi furfura, mana har na tsufa ma ina wasa. Mujuni irin aikin kamar a ce wani abubuwan yin kunya, ban ji kunya ba kuma kamar a ce wani irin hayaniya da za a ga a ce kai wannan ya haka, to mujuni kenan. Shaba faudi fil mujuni, amma gashi ina cikin kuma wannan wargin tawaru'u ne. Cewa babu wargi tare da shi. Sai dai al'adar kamilai kullum suna ganin naƙasu tare da su don tawaru, suna komawa ga Allah. Na'am.
ولم أزل أسير الهوى.
Sannan kuma gashi ban gushe ba halin kasancewa ta abin riba ce wasan zuciya.
ما شمت برق المرابه.
Barkal marabi, ban shaƙi wato walƙiyar nan ta maribata ba. Wai a harkar ina yi ba riba, abinda za a ce a riba rayuwa na samu, to ni ko ƙamshin shaƙar ƙorar riba ma ban samu ba. Ma shimtu barka, walƙiyar ƙamshin walƙiyar maribata ban samu ba. Duk wannan tawaru'u ne. Na'am.
ولم أرى شيئا غير دعوى محبة الأمين.
Ban ga komai ba tare da ni face da a wannan ta soyayyar nan na amintaccen Allah.
ولو لم ترسخا في جوانه.
Ko da dai da soyayyar ba ta tabbata a cikin kirjina ba, amma ba abin da nake faɗa ba abin da nake kira sai da'awar muhabbar. Ni dai soyayya, ba ni da komai sai son annabi, ba na komai sai son annabi, ba komai tare da ni. Ice ko da dai soyayya ma ba tabbata ta yi a zuciya, ma'ana ba ta samu yadda ake so ɗin ba, amma duk da haka ban da komai sai ita. Na ƙara mana sa.
آمين. ومدهي له مز البضاعة قاصرا.
Shehu ya ce yabo na ga manzo Allah muzzal birati, abun karkadar wa jaka ne.
قاصرا عن الشعو هل يرضى.
Wato abin muzzal bira'a, jakar da nake takama yabo ne tab. To an daga jaka an karkaɗe ba komai, murja abin karkaɗe. Kasiran ina kuma halin kasancewa ta ina mai takaitawa an shawu daga barin riskar fagen nan na masu yabon manzo Allah.
عن الشعو هل يرضى بذكر مدائه؟
Shin yalla manzon Allah ya koyar da ambatan yabanni na gare shi, ya koyar da kai mai yabo ne gare shi.
فما ثم مرجو سوى فضل حالك.
Babu shananka abun ƙauna lizal abdi Ibrahima, ga wannan bawa Ibrahimu, wannan falalan nan na mahalicci na Allah.
عين القبائح.
Shi Ibrahimu ɗin nan wato Lizal abdi Ibrahim aini sifa ce ta Ibrahima. Shi kuma ainihin ƙaba'i shine ainihin munana munana ma. Wani abun ƙauna kuwa babu. Kawai sai farala Allah kawai. In wani abu ne a ce ga ɗan wani abu na ku zo ku gani a wajenmu, babu. Sai dai kawai farala Allah ga wannan bawa Ibrahim, wanda shi kuma bawan Ibrahimu shi ainul ƙaba'ihi ne. Ainihin ƙaba'ihu munanan munane shi ne. Wannan kuma tawaru'u ne. Allah ya ƙara shi faila.
آمين.
Na'am.
صلاة على المختار.
Salati tabbata a bisa abin zaɓin Allah.
من آل هاشم.
Daga alayen nan na Hashimu.
محمد الهادي.
Shi ne Annabi Muhammadu mai shiryatar da bayi, almunir Abadi, wanda yake mai haska kwarran nan na Makka.
الأبادي. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
يكون الذي يسعى لديري كنائه.
Wanda duke yin aiki don cutar da ni ya kunu ya kasance kana ɗihi kamar mai lasan fan dutse da harshensa ne. Wai sai ya fasa dutsen. Shi kawai wannan dutsen yake jin haushi, ce yau sai ya cuce shi, isa harshe ya fara kaji maye yana ina an gama. Wanda dai ya taso zai cutar da mu, shi sa Shehu abin da suka ɗora mu a kai haƙuri. Kar wani ya ce ka ce za ka o allazi ya sali tsairi kana ɗihi kamar mai lasafan dutse ne. Wani ne ya ce kawai ba dutsen da yake jin haushi sai dutsen nan na zuba na hanyar Abuja. Shi ne ya samu ko ya tafi tun safe ya fara lasar dutsen, wasu ya maganin dutsen. Da dutsen da harshensa waye zai tsira? Gani? Ma'ana abin da Shehu ke nufi, duk wanda ya ce zai mu zai buga, to ya gama kashe kansa. Kama duk wanda ya nuna mana ɗan yatsa ne sai an karye ɗan yatsa. Kaga kuma istimalin wannan mun faɗa ko? To saboda haka a riƙe. Alayhi salatu lillahi summa salamu ya kunu lazi yas'alu ghairi kanadihi da adadinsa babba da ƙarami ana yi. In ma za ka fita ka karanta 11 ka shafe jikinka. In kuma ka karanta bakwai a bakin ƙofa za ka fita, duk inda za ka je lafiya lau za ka, duk wanda ya doso ka da sharri ya yi yaki da nafin ɗin kansa. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu ya kuna allazi yas'alu ghairi kanadihi. Allah ka tsare mu.
آمين.
Na'am.
عليه صلاة الله.
Latin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وترجي لهذا العبد كل المنائ.
Tana cakuɗanta dukkanin wato baye-baye salatin nan ga wannan bawa Ibrahimu in ya sabashi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
فتبعد عنا الشؤم.
Tana salatin nan tana mai nisantar da shi'umci daga barinmu.
من كل بارح.
Na daga dukkan mai kafa kyauro na camfi yana nisanta daga barinmu albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
كل غاد.
Dukkanin mai sammako.
ورائه.
Da mai yammaci, Allah ya ta salati ga manzo Allah.
حرف الفاء.
Na'am.
فهل لك أن تنهو لنحو المعسس محمد الماهي الحبيب المقدس؟ أناديه يا طه وأحمد عاقبا وحاشر يا هادي العباد المؤسس. محمد محمود محمد حامد محمد المختار ماحي العرندسي. هو المصطفى المحبوب وهو المزمل المدثر ياسين على كل أقدس. هو المصطفى المحبوب وهو المزمل المدثر ياسين على كل أقدس. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تنيل العبد كل تقدس.
عليه صلاة الله ثم سلامه قرب المقتفى المسيح. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه تزدري كل نرجسي.
Kullun nasi.
حرف الفاء.
Na'am. Ba Shehu ya ce,
فهل لك أن تنحو لنحو المؤسس؟
yalla kai abokin magana ta ya yanzu ta gare ka, ka yi nufi zuwa katarnan nan na mai fandeshantar da alkhairi da addini, shine Annabi Muhammadu.
صلى
Ya yanzunta. Shin yanzu abokin magana ta ya bai yanzunta gare ka, ka bar komai manzon Allah ba? Shi ke hal laka an tanhu linahwil mu'assisi, ka nufi wato zuwa katarnin mai fandeshantar da alheri, shine annabi mai shari'a.
صلى محمد الماحي.
Shi mu'assisin nan shine abin yabon Allah mai share ɓace-ɓace.
حبيبي.
Masoyina.
المقدس.
Abin tsarkakewa da tsarkin Allah ta'ala.
محمد.
Annabi Muhammadu.
صلى أناديه يا طه.
Ina kirayinsa, ina cewa ya ɗaha.
وأحمد.
Ya Ahmadu.
عاقبا.
Ya na ƙarshen annabawa.
وهاشر.
Ya mai taruni.
يا هادي العباد.
Ya mai shiryatar da bayi.
المؤسس.
Wanda yake mai fandeshin ta daɗi ne.
محمد.
Shi ne abin yabo.
محمود.
Abin yabon Allah, abin yabon bayin Allah.
محمد حامد.
Shi ne Muhammadu Hamidu mai yabo ga Allah.
محمد المختار.
Shi ne abin yabon Allah, abin zaɓen Allah.
ماهي الأرندس.
Wanda yake mai share mai goge dufai, sallallahu alaihi wasallama.
هو المصطفى المحبوب.
Shi ne abin zaɓen Allah, abin son Allah, abin son bayin Allah.
وهو المزمل.
Shi ne mai lullubi.
المدثر.
Mai lullubi dai.
ياسين.
Shi ne Yasinu.
على كل أقدس.
Da ya ɗaukaka burbushin dukkan mafi tsarki na daga annabawa da manzanni da mala'ikatul muƙarrabina.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
صلاة تنيل العبد.
Salatin da ita ne take samarwa bawa kula taƙaddusi, dukkanin tsarkaka na zahiri da baɗini.
كل صلى
Da sababin salatin ne salatin take samun wa bawa in ya tsarki, taƙaddus zahiran wa baɗinan, hissan wa ma'ana. Da salatin annaba ake samu. Allah ka ba mu.
آمين. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وألمس قرب المقتفى كل ملمس.
Ni ko almasu ina neman kusanci da abin zaɓin Allah dukkanin nema. Kullum na neman kusanci, kusanci, Allah ƙara kusanci.
آمين.
Kusanci kullum, kullum malmasu dukkanin manemanta. Duk ina za a ba nemi shiga a samu kusanci da annabi ina nema. Allah ka ba mu.
آمين. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan kuma mutum ya ɗauki wannan adadin baitocin yayi, yana samu ƙara kusanci da manzon Allah. Zuciya tana da ɗanarkewa cikin manzon Allah. Wal wasu qurbal muqtafa kullal masi. Salatin Allah ya tabbata gare shi, sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
تزدري كل نرجس.
Ƙamshin salatin tana mai wulaƙantar da dukkanin turare wanda yake mai ƙamshi, wanda ake ce masa narjasu.
حرف الضاد. دمنت مديح الهاشمي وقد رشا قديما بقلبي نوره أمداه رشا، وذلك محمود المقام وإنه أماني مدى الأيام عن كل ما يخشى.
أما عن جنابي كل ظلم وظلمة وزهزه عن الغل والحقد والغشا. وأشرق بالأنوار قلبي وقال بي محمد شمس الدين من قد أذى الغشا. فإن أمي الأقوام يوما وأمرقوا فلي قائد من نوره وصدر المشا. يؤيدني في كل مشهد دهشة أبو القاسم المفدال من أجل ما رشا. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليم تلين لنا العيشا. عليه صلاة الله ثم سلامه تحلي كلامي والمحارق والنقشا. عليه صلاة الله ثم سلامه أكون سواه لن أرجي ولن أهشى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب حارب كل من غشا.
Na'am.
حرف الضاد.
Harafin daɗi, Shehu ya ce.
دمنت مديح الهاشمي.
Na lamunce yaban nan na Bahashimin dangi, na lamunce shi ga Annabi Muhammad.
وقد رش قديما بقلبي نور أمدائه رشا.
Na'am.
وقد رشا.
Hakika.
دمنت مديح الهاشمي.
Shehu ya ce na lamunce, ma'ana na bayar, wato zamintu na bayar da madihal Hashimi, yaban nan na Bahashimin dangi, na ba da shi ga Bahashimin dangin.
وقد رشا.
Hakika kuma Bahashimin dangi ya yi yayyafi Nura amdahi, hasken nan na yaban nan nasa ya yayyafan mun shi bi kalbi a zuciyata.
قديما.
Tuntuni manzon Allah ya yi min wannan baiwa da haka, don haka duka abin da na samu na yabannin na ba manzon Allah.
رشا.
Yayyafarwa.
وذلك
Masdari ne. Rasha Nura amdahi bi kalbi Rashan. Na'am.
وذلك محمود المقام.
Wancananka Mahmudul Makami, abin yaban makami ne, shine Annabi Muhammadu.
وإنه أماني
Hakika shi shine aminci na Matuƙar ainihin kwanuka, Annabi Muhammadu da yabansa shine aminci na ma yuhsha, daga barin dukkanin abin da ake tsoro.
مدى الأيام. عن كل ما
Ƙara amintar da mu.
آمين. حما عن جنابي كل ظلم.
Manzo Allah Muhammadu ya tsare daga barin janibi na dukkanin zalunci da kuma duhu.
وظلمة وزحزح عن الغلة.
Ya nisantar da kwafe daga bari na
والحقد
da kulle walgisha da algushu. Wannan mugayen halaye na shiɗan, manzo Allah duk ya nisantar da su daga barin janibi na. Abin da yasa bai ce ya nisantar da su daga bari na ni kadai ba, a shi Shehu janibinsa masoyansa da masu ɗaukan halinsa, masu koyi da shi, janibinsa kenan. Duk wanda yake tare da Shehu Ibrahim da gaske, za ka ga a zuciyarsa babu gillu, babu hikidu, babu gishu, ballantana uwa uba hasadu. In ka samu kanka cikin wannan, wa iyazu billahi, to kanka yaudar kanka tun kafin a je ko ina ka san hanyar bi ba hanyar Shehu kake ba. Allah ka tsare mu. Na'am.
وأشرق بالأنوار قلبي.
Da ya nisantar da wannan daga barin janibin nawa da ni kaikin kaina, a sharaka sai ya haskaka kalbi zuciyata.
وقال
Bil anwari, da hasakan nan ya haskaka kalbi wa kalabi, zuciyana da jikina.
محمد شمس الدين.
Shine fa'ilin asharaka kenan.
Annabi Muhammadu a sharaka sai ya haskaka kalbi wa ƙalabi bil anwari da hasakan nan nasa.
من قد أدل قدشا.
Shi ko annabi Muhammadu shine mai haska wannan da haƙiƙa ya haskaka wato duhu, duwan duhu hasken annabi ke haska shi.
فإن عمي الأقوام يوما.
Idan jama'u suka bakance ɗaya rana.
وأمرقوا.
Suka cakuɗa lamari suka kasa ganewa a cikin tafarkin tafiya zuwa Allah.
فلي قاعد.
Ni ko a tare da ni akwai jagora.
من نور وسط
Wato jagoran nan da yake ja na wasa ɗal mamsha tsakiyar matafiya ya kai ni babu cakuɗewa babu ɓata, ina da jagora. Mu ba ma ɓata akan hanya.
الحمد لله.
Jagoran kuma nawa ya ce min nurihi, daga hasken manzo Allah ne, shine Shehu Tijjani. Li qa'idun wasaɗal mamsha min nurihi, daga hasken manzon Allah shine Maulana Shehu Ahmad Tijjani.
رضي الله تعالى.
Allah ka ban mu da su.
آمين. يؤيدني في كل مشهد دحشة.
Yace yana ƙarfafa ta a cikin dukkanin wato maƙarfafa ta gigita.
أبو القاسم المفدال.
Shine Abul Qasim uban Alqasim al-Mifdalu abun fifitawa yu'ayyiduni. Yana ƙarfafa ta cikin dukkanin magigita sai in zama ban gigice ba.
من أجل ما رشا.
Da sababin abin da ya yayyafar a gare ni na daga hasken nan nasa.
صلاة وتسليم.
Salati da taslimi na Allah.
عليه.
Tabbata ga manzo Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تلين لنا الأيشا.
Salatin nan da take tausasa wato ainihin rayuwa gare mu ta zama mun samu rayuwa mai daɗi babu waiwai.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تحلي كلامي.
Salatin nan tana mai ƙawata mazance na.
والمحاريق.
Tana mai ƙawata takarduna.
والنقشا.
Tana mai ƙawata kuma zane na na rubutuna cikin yaban manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أكون سواه لن أرجي ولن أحشى.
Ina kasancewa wani manzo Allah babu ina ƙaunar samun komai daga gare shi, babu kuma ina jin tsoronsa wani manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
حاربوا كل من غشا.
Alu da sabu su ne waɗannan da suka yaƙi dukkanin wannan ya algosh. Radiyallahu anhum.
حرف القاف. قد امتلأت أرجاء قلبي ولا قروى بحب أمين الله في الجهر والنجوى. محمد عبد الله سيد خلقه فلم أرفع يوما إلى غيره شكوى. له آية تبقى مدى الدهر بعدما تلاشى سواه أين ذا المن والسلوى. كتاب كريم من كريم منزل عليك كريم من كرام على المسوى. كتاب مجيد من مجيد ممجد عليك مجيدا عند ذي العرش والمأوى. كتاب جليل من جليل منزل على قلب من يمحو الضلال مع الأهواء. كتاب عظيم من عظيم منزل على أعظم الأرسال من لبسه التقوى. كتاب من الله الجليل جلاله على المصطفى المختار من لا له شروى. كتاب به شرع من العرش نازل على خير مخلوق به يرفع البلوى. عليك به خبلا من الله واثقا ففيه نجاة من دلال ومن إكوى. فأشهد أن الله لا رب غيره وقد بلغ المختار وزاهت الأصوات. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها كل العبادات قد تطوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أرقى إلى الغاية القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها تمحى ذنوب الفتى محوا. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد سقوه صفوا. حرف القاف.
Harafin ƙafi, Shehu ya ce.
قد امتلأت أرجاء قلبي بحب أمين الله.
Hakika sasannin nan na zuciya na ya cika da sababin soyayyar nan na amintaccen Allah annabi, ta cika tab tab. Sasannin zuciyata ko ina a cike yake tab, amma da soyayyar nan na amintaccen Allah.
في الجهر.
A bayyana haka lamarin yake. Da ɓoye, a cikin zuciyata take da soyayyar manzo Allah.
والنجوى. ولا غروى.
Babu mamaki ko na samu haka saboda albarkacin soyayyenmu da salatin mu ga manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. محمد.
Annabi Muhammadu.
عبد الله.
Bawa ne na Allah.
سيد خلقه.
Kuma shi shugaban halittar Allah ne.
فلم أرفع يوما إلى غيره شكوى.
Ni ko in yaslan Arfa an shakawan, bana ɗaukaka kuka na ko ƙara ta ɗaya rana ila gairihi zuwa wannan manzo Allah. Duk abin faɗinmu da kai ƙaranmu dai zuwa manzon Allah ne.
له آية تبقى مدى الدهر.
Shehu ya ce akwai aya ga manzon Allah, shine mu'ujiza ta buƙa tana wanzuwa mutuƙar zamani.
بعد ما تلاشى سواها.
Sha siwaha, bayan waninta ta tike, ta tishe, ta ƙare ita ayar. Akwai wata ayar amma ta wata ta ƙare ta tike, amma tasa tana nan wanzacciya. Abin da yake nufi Shehu, mu'jizar waninsa annabi, to ko wani annabi ne, kowace mu'jiza ce tasa ta ƙare ta tishe, amma ta manzon Allah tana nan a wanzance. Ko misali zai maka yadda za ka gane, amma dai mu'jizozin nasa ne. Sai ya ce mai Dangane da haka ina ma'abocin mannu ne, shine Annabi Musa.
أين ذا المن.
Da Salwa, ina mannu da salwan, ina Musan ma ne?
والسلوى.
Ta.
كتاب كريم.
Shi ko aya tasa da ba ta karewa da kitabun ga littafi karimun mai girma, shine Alƙur'ani.
من كريم.
Da ya zo daga mai girma Allah.
منزل عليك.
Abin saukarwa a gare ka.
كريما.
Ya mai girma Annabi Muhammad.
من كرام علو مثوى.
Da ka zo daga cikin wasu jama'u manya-manya wanda suka ɗaukaka a makoma da majingina, su ne ƙabilar Ƙuraishawa.
كتاب مجيد.
Shi Alƙur'ani littafi ne majidun mai girma.
من مجيد.
Da izo daga mai girma Allah.
ممجد.
Abin girmamawa.
عليك.
A gare ka majidan.
مجيدا.
Shine alaika majidan.
عند ذي العرش.
In ka san mai tozo huɗu kenan. Ƙur'ani shi majidu ne daga majidu, kuma mumajjadu, kuma zuwa majidu. Alƙur'ani kenan daga Allah majidu, shi kuma ƙur'anin majidu zuwa ga manzon Allah majidu, shi kuma abin turawa ƙur'ani shi ma majidu. Kitabun majid.
عند ذي العرش.
Nan gaba abocin al'arshi Allah haka lamarin yake.
والمأوى.
Da makoma.
كتاب جليل.
In baka san ƙur'ani ba, littafi ne jalilun mai girma.
من جليل.
Da izo daga mai girma Allah.
منزل.
Abin saukarwa.
على قلب من يمحو الدلالة.
Dalala a bisa zuciyar nan na wanda yake share ɓace-ɓace, shine Annabi Muhammadu.
مع الأهواء.
Tare da son zuciya duka yana share ta.
كتاب عظيم.
Littafi Ƙur'ani littafi ne mai girma.
من عظيم.
Abin saukarwa daga mai girma.
منزل على أعظم الأرسال.
A azabil arsali, abin saukarwa a bisa mafi girman nan na ma'aika shine Annabi Muhammadu.
من لبسه التقوى.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan da tufafinsa abin ɗaurawarsa tsoron Allah ne.
كتاب من الله الجليل.
Littafi ne shi Alƙur'ani daga Ubangiji Allah mai girma, girmansa.
جلاله على المصطفى المختار.
Abin saukarwa a bisa abin zaɓin Allah shine Annabi Muhammadu, abin zaɓin bayin Allah.
من لا له شروى.
Wanda babu tamka gare shi.
كتاب به شرع من العرش.
Su kitabun Alƙur'ani littafi ne da shi ne wato shar'un shari'a ta Allah nazilun ta zama mai saukowa min al'arshi daga al'arshi.
على خير مخلوق.
Abin aikowa a bisa fiyayyen abin halitta.
به يرفع البلوى.
Da Alƙur'ani ake ɗaukake bala'o'i. Allah ka ɗauke bala'o'inmu albarkacin Alƙur'ani. Ka ba mu lafiya da zama lafiya.
عليك به حبلا من الله واثقا.
Shekar riƙo da Alƙur'ani igiya mai ƙarfi daga Ubangiji Allah.
ففيه نجاة.
A cikin riƙo da Alƙur'ani cikinsa akwai tsira daga barin halaka.
من دلال.
Tsira fa daga barin ɓace-ɓace.
ومن إغواء.
Daga kuma barin halaka.
فأشهد أن الله
Shehu ya ce ina shaidawa haƙiƙa Ubangiji Allah shi kaɗai ne taltilo.
لا رب غيره.
Babu wani Ubangiji waninsa.
وقد بلغ المختار.
Haƙiƙa abin zaɓin Allah Annabi Muhammadu ya isar da saƙon Allah.
وانزاحت الأسواء.
Til aswa munana munana kuma ta yankwane da sababin zuwan saƙon Allah zuwa ga manzo Allah. Sai komai na iskanci ya kauce. Duk Allah ya narkar da komai ya kawar saboda albarkacin saƙon da yi ga manzo Allah na Alƙur'ani. Na'am.
عليه صلاة الله
Latin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها
Salatin da ita ne
كل العبادات قد تطوى.
duk haƙiƙa dukkanin ibadu haƙiƙa duk wata ibada ta halittar Allah da jinsosinsu a naɗe ta baki ɗaya a ba mu da albarkacin salati. Babu abin da ake wa haka sai salatin Annabi. Isa an kaji mutum yana ganin cewa an ce salatin Annabi yana naɗa kaza, yana naɗa kaza, kaga mutum yana musu ko ya kasa ganewa, wannan ba shi da rabo ne. Duk yadda ake zaton abin ya fi ƙarfin haka. Sai dai Allah ya ƙara mana imani. Kuma Allah ya ƙara ba mu ikon tsayawa da yawaita yin salati ga manzon Allah. Na'am.
عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها
Salatin da ita ne ni in yan nake hauhawa zuwa gaya mafi nisa cikin sanin Allah da ƙara samun kusanci da manzo Allah albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
أرقى إلى الغاية القصوى. عليه صلاة الله
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها تمحى
Salatin da ita ne ake goge zunubul fata, zunuban nan na matashi mai daraja shine ni in ya mahawan sharewa na makare kamar sannan babata ta haife ni saboda tsananin, saboda albarkar salatin alayhi salatu Allah salamu ko salatu bayatun ka karanta ka gani gari ya waye kamar sannan baba ka ta haife ka.
ذنوب الفتى محوا. الله. بها تمحى ذنوب الفتى محوا.
Ana yawaita karanta shi, alal aƙalla ce mutum ko 111 ya yi a rana, to ya ishe shi. Kai ya ma fi ƙarfinsa. Ga lazimi, ga wazifa, ga jauhara, ga salatul fatihi, sannan ga kuma salatun biyatun ha. A'a, ai sai an zama ba abin da za a goge. In ko aka zama ba abin da za a goge, to sai a rubuta lada. Allah ka ƙara mana imani.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
قد سقوا حبه صفوا.
Da wato ainihin su aka shayar da su soyayyen nan safwan, tsantsar gare-gare na soyayyen manzo Allah radiyallahu anhum. Kowa ya tsaya sosai fa. Yawwa. Dan zancen namu bai da kafa shigowa.
Gaske.
Ba duka abu kaga bayan Allah su yi magana ka gane, ba zancen yadda ake ba, wannan sai salihai. Kullum muna faɗi. Yawwa, fahimu kalamu salihin, fahimu kalamu salihina la yafahimu ko la kalamul awliya fahimu la yafahimu illa salihuna. Ba mai fahimtar zancen waliyai sai salihai. Kuma ba mai yarda da maganar ya imani ya bilibin sai waliyai. Shi sa da kaji su Shehu sun faɗa ka gane, to ka goda Allah. Ka goda Allah ka samu martaba ta farko, sai ka je ka yi ta ƙoƙari Allah ya kai ka ta biyu. A ce Shehu ya ce kaza, ka gane larabcin, to kai salihi ne.
Allahu akbar.
In Allah ya taimake ka daga salaha sai ka zama waliyi. Ka kuma yarda kai imani haka abin yake, to ka zama waliyi. Shi sa wasu abubuwan ta bakin mai magana ya ce zancen namu bai da kafa shigowa. Zahirin ma wasu ba su gane ba, balle kuma garau-garau ɗin ma. Duk da ana, duk da fasara ana yi dai gwargwadon hankali da yadda ba zama mai ba zai daɗa ba zama ba. Wato amma dai a yi ƙoƙari a yi imani a yarda da abubuwan da Shehu yake faɗa da izini ne. Duk da dai ba wannan ya rabo ne sai wanda Allah ya ba. Allah mun gode, Allah ka ƙara mana imani.
حرف الراء.
Harafin ra.
رقيت بحب المصطفى كل شامخ.
Shehu ya ce na hau tsororuwar dukkanin dutse da sababin soyayyar abin zaɓin Allah minal majadi, na daga girma.
يزري كل راس
Don tsananin tsawonsa yake wulaƙantar da dukkanin wato tsawo da kai.
وراسخ.
Da kuma tabbata. Duk wani abu mai tudu da ya tsawo can sama, to na hau na ɗaukaka ya wulaƙantar da na. Kafuwar abin da na samu don kafuwarsa a halar Annabi da kuma karɓuwa gurin Allah ya wulaƙantar da duk kafuwar wani dutse da ya kafu a ƙasa saboda na kafu. Sai godiya. Da kai ana tambaɗaɗɗe, ana zancen kafaffu. Ka gani? Saboda haka da albarka Annabi ne Shehu ya samu haka, kuma da albarka Annabin ake samun haka. Allah ka ba mu, mu kafu, mu ƙara kafuwa cikin soyayyarsa.
آمين.
Na'am.
بلى.
Haka lamarin yake, ya kai mai saurare na.
إنما حب الأمين كرامة.
Hakika soyayyar nan na amintaccen Allah girma ne da ɗaukaka Allah yake ba da shi ga wanda ya so. Allah ka ba mu, ka ƙara mana.
آمين. وقد فت مردانا.
Hakika ni da kake ganin nan nawa na fifici shagirai.
وكل المشائخ.
Na fifici ba masu shakuɗai, na fifici kuma masu farin gemu. Mara gemu shine wato shagiri, cakuɗe kuma mai farin gemu da baƙin gemu irin wancananka. Shi ko mashayihu shine tsoho, Gaba ɗayan gemun ya cakuɗe, ya zama ba baƙin ma. To ni saboda son Annabi na fi duk wani mara gemu. Duk gayanka wallahi na fi ka. Kuma sannan matashin da ya fara furfura da ɗan baƙin gemu haka a cakuɗe, to shi ma na fi shi. Wanda ya je ya gama tsufansa ya tukub ya zama bai da baƙin gashi, shi ma na fi shi. Furtu murdanan ko kullal mashayi, duk ba don komai ba sai albarkacin soyayya mu ga manzon Allah. Allahu akbar.
ومن يشتغل دهرا بحب محمد.
Shehu ya ce wanda ya shagala mutukar zamani da soyayyar Muhammadu, Wannan yana samun dukkanin abin da yake so.
ينال كل ما يهوى. من على البوازخ.
Daga mafi ɗaukakan nan na gasket, shine daga annabin kenan. Min alal barazikhi, daga mafi ɗaukakar gasket su ne shine annabi. Kan iyakar Allah da bayi, daga nan ake samu. Inda an shagala da soyayya annabi, to duk abin da bawa yake so yana samunsa daga wajen manzon Allah.
وقد جاءني منه البشارات.
Shehu ya ce hakika bisharori sun zo min daga manzon Allah. Daga cikin bisharorin, hakika ni in yes Ni ina ɗaukaka ne da sababin yabanni na.
إنني بمدهي أسمو. فوق كل الشوامخ.
Dukkanin burbushin wani abu mai tsororuwar ɗaukaka ko bene ne shi.
رضي الله تعالى.
Ni kuma da sababin yabona ina burbushin duk wani mai tudu.
صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله.
Allah ƙara shafaila.
وقد فرحت كل الحروف.
Hakika dukkanin harufa ta yi farin ciki.
لأنها اكتست
Hulalan, domin hakika an tufatar da ita ado.
تلحي لناس.
Da take wato shagalantarwa linasin ga mai rubutawa.
وناسخ.
Da mai kuma shafawa. Mai rubuta shine yabon manzon Allah. Ta yi ado, ta yi kyau da take an ɗauko harufa ana jona ta, ana aiki da ita, tana shagaltar da mai jonawa, tana ƙara haske, tana ƙara kyau. Domin taimakon da aka yi wa harufan nan, an ɗauko ta ne an sarrafa ta cikin yabon manzon Allah. Ya ce to saboda haka harufa ta yi ɗaukaka, ta girmama. Da kullul hurufi, huruful hija'iyya minha, huruful abajadiyya minha, hurufu duka harufan nan na arƙamu baki ɗaya sun samu ɗaukaka da sababin sarrafa da su da muka yi cikin yabon Annabi Muhammadu. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
لندوي بها البيضة.
Domin muna masu naɗa jeji biha da wato albarkacin salatin nan namu ga manzo Allah.
وكل الفراسخ.
Da dukkanin farsahohi milamilai masu yawa muna masu naɗe ta zuwa hadarar manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة تري مصري.
Salatin nan ne da ake ganin wato birni na Madinatu Kaula Senegal.
إحدى النواسخ.
Kamar ɗaya daga cikin manya-manyan birane masu tasowa da ci gaba da albarkacin salatin mu ga manzo Allah. Allah wa Najeriya ma haka.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أمسي غياث.
San nake zamantowa taimako.
لصارخ.
Ga mai ihu kururuwa mai neman a taimake shi. Saboda albarkacin salatin ne nake zamantowa mai taimakon.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
قد قفوا شرع ناسخ.
Alu da sabu hakika suka bi wato ainihin shari'ar nan na mai share dukkanin shari'o'i, shine shari'ar addinin musulunci, shari'ar Annabi Muhammad. Alhamdulillah.
كل شر وليق بنبيك أزلا من المشاكل والبلايا وتكمل حاسدا ومن هداه ومن قد رامني بالم.
Alhamdulillah, an saurari karatun Alƙur'ani mai girma na watan azumin Ramadana da muka shiga na 2023 daga bakin babban shehin malami a Sheikh Nazifi Alkarmawi Kano. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da wannan karatu. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan tafsirin Alƙur'ani mai girma na shehin malami da sauran malaman mu daban-daban. Allah Ubangiji ya amfanar da mu, ya sa mu gama wannan azumi lafiya, ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.